Nihayatul ikhlas. Wannan fa ihsan nan shine kololuwa na ikhlasin mutum. Wato ana gane ikhlasin ka ne ta hanyar yadda kake kula da abin da Allah ya ce kai kana yi da kyau. Baka naƙasawa, baka tauyewa, kana ƙoƙarin ka ga ka kyautata shi. Sai ce zahiran, a zahiri duk wanda ya ga kana sallah ya ga ka iya. To a gida ma sadda ba kowa a ga yadda kake haka a fili haka kake a ɓoye. An bayyanta? Wa huwa rukunun wahid. Wannan rukuni ne guda ɗaya. An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ai ka san baka ganin sa din, to amma ka tabbata ai shi yana ganin ka. Kuma ganin naka ai yafi a ce kai ka gan shi. Domin shi aka ce yana ganin ka yafi a ce kai ne kake ganin sa. Saboda ai ta tabbata cewa abin da ya saka yana gani ko? Wa huwa ala darajataini, wannan kuma yana kan daraja biyu ne. Na farko ad-darajatu ula an ta'budala ala istihdari annaka tarahu. To ku duba wannan gabar da kyau. Ka bauta wa Allah akan halartowa cewa kana ganin Allah. Wa zalika yajibu al-khashiya, dalilin haka sai sa ma tsoron Allah. Yanzu bari baku misali da wani abu guda biyu ko zuwa uku. Mu ɗauki karatun Qur'ani, zikiri, sallah. Kaga wayannan abubuwa ne masu muhimmanci. Karatun Qur'ani, zikiri, sallah. To a nan za a iya gane kololuwan ihsan ɗinka. Anan za a gane wato irin yadda take tabbatuwa da gaske Allah kake bauta mawa ko ba shi ba ne. Ina masu counter, bar mu ɗauki zikirin farko. Idan mutum yana zikiri sai ke ko ya riƙe carbi misali, dan na ji wani yana cewa malam baka magana carbi. Ni ba na ja, amma in ka ja ba zan menene ba. Ba zan ce maka kayi laifi ba. Ya danganta da niyyar da ka riƙe carbi da ita ko? Wannan ita ce fahimta ta. To wanda yake zikiri da counter yana subhanallah walhamdulillah, ga kuma waya a hannunsa, subhanallah walhamdulillah, wannan babu ihsan a cikinta. Kun fahimci abin da kyau? Babu ihsan, saboda yanzu hankalinsa ya rabu, yanzu bakin ne yake faɗa amma zuciya ba ta wa. Kun fahimci ma'anan? Yawwa, babu ihsan a cikinta. Baki ke aiki amma zuciya ba ta wa. Wato ana so idan kana subhanallah, wato kana halarto da menene ma'anan subhanallah. Idan ka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, kana tuna da Allah. Walhamdulillah, tsarki ya tabbata, wato godiya ta tabbata ga Allah. Wallahu akbar, girma ta tabbata gawa. Idan kana danna wayarka ko kana wani abu, za ka yi halar wannan? Ba zai yiwu ba. Kun gane bambancin? Da haka zai yiwu ka samu lada amma ba kaman wanda zuciyar shi yake halarce ba. Don wannan dole imanin shi zai karu don yana mai da hankali kan abin da yake yi. Saka karatun Kur'ani, idan mutum ya ɗauko karatun Kur'ani yana yi, baƙin kawai yake karanta, baya tunanin wani irin sako Allah yake faɗa a wajen. To shi ma ba ihsan a cikinsa. Domin Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Yanzu ba za ku yi nazarin Qur'ani ku gane ku yi tunani a kansa ba, ko zuciyanku kwado aka sa a ƙarfe ne yasa ba za ku tuna Allah ba. Kaga kenan karatun Qur'anin ma da za ka ga wani yana yi, yana yin shi zirr, an fahimta, babu tunanin ma ya yi ta da kyau ko kuma ya ringa tunanin me Allah yake nufi a wajen. Ka san akwai wanda yana karatun Qur'ani ko bai san fassarar ba, amma zuciyar shi tana bashi nan akwai saƙon da Allah yake nunawa. Hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya je ya samu wani malami, akramaka Allah, wannan aya na ji Allah yana cewa fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba, na ga an maimaita ta a cikin wannan sura ta kai so nawa, da Allah me Allah yake nufi? Wannan ita ce ake cewa tadabbur. Duk abin da ka ji Allah yana maimaita ta, kasa akwai me? Akwai babban sako a wajen. Wailun yawma izin lil mukazzibin, wailun aka dinga mai to akramaka Allah menene wannan?
Wata rana ina karatu da wani ɗalibi na, sai zo kan wata aya, sai ce dala malam, wannan aya me take nufi ne? Sai na ce me yasa ka tambaya? Yace zuciyar shi tana bashi wani sako, to amma dai in faɗa mai ma'ananta sai ya gaya min abin da yake tunani. Sai na ce to tana nufin kaza da kaza ne. Yace to zuciyar shi ta bashi daidai, saboda yana ganin wannan maganar yana nuna girma da buwayar Allah, duk da bai san ma'ananta ba, amma yana so ya ji ma'anar. Kaga kenan duk da bai san me ake faɗa ba, amma kuma zuciyar shi saboda tana kan abin da yake karantawa, to tana ba shi wani sako cewa lalle akwai abin da Allah yake nufi. To ku bambanta karatunku da irin wannan karatun da mutane ke yi. Sai ka ɗauki sallah, ita ce ta uku. Wanda ya zo yana sallah ya shigo masallaci, alama ta ihsan na farko, yana lissafa da rako'in da yake yi. Ba ma shi ke jan sallah ba, amma da za a yi kuskure zai gane. An fahimta? Wani ko da an yi kuskure ba zai gane ba, sai in wasu sun gane sannan ya gane. To kaga wannan babu wa ba ihsan. Kana sallah, idan ya zamana cewa a sallan abin da kake iya tunawa kawai shine kai tahiya ka ce assalamu alaikum, sauran al'amuran ba abin da kake iya tunawa a cikinsa, tun daga kan surar da ka karanta har zuwa zaman wato tasbihin da kai a cikin sujuda. Nan da ya ce allazi yaraka hina taqum, sai ce me? Wa taqallubaka fis sajidin, da kai komo da kake cikin sujuda, dan ya nuna maka akwai abin da ake so ka nazari a wajen. Manzo Allah ya ce babu wani guri mafi kusa da mutum zai kusa da Ubangiji kamar lokacin da ya sujuda. Babu wani guri gaba da mutum yake kusa da Allah kaman ga ka ga Allah ne haka kaman sujuda, inji manzo Allah. Annabi ya ce ku mai da hankali wajen yin addu'a a sujuda, dan Allah yana jin ku. Shi yasa kaga a gaban ayan sai ya ce innahu huwas samiul alim. Allah yana ji. A ina kenan? A sujuda. A sujuda. Da haka a sadda ka ce Allahu akbar, alamar ihsan, sai ka tuna me ma'ana Allahu akbar. Allah shine mafi girma. A sadda ka kammala karanta Fatiha, kaddara ka san ma'anarsa. Kana kammala ka karanta sura, me next thing? Next thing abin da kake zaka yi shine me? Allahu akbar zuwa wa. Sadda kai ruku me zaka ce? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma, tsarki da godiya. Subhana rabbiyal azim. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma, wa bihamdihi, da godiya. Kana tuna girman Allah a cikin hukunka. Kana dagowa me zaka fada? Sami Allahu liman hamida. Aka ce dalilin da yasa aka samu sami Allahu liman hamida, Sayyidina Abubakar ya kasance bai taɓa rasa jam'i ba idan annabi yana jan sallah. Shine wata rana ya fita uzuri ya tafi da shi wani guri, yana dawowa an tada sallah. Yana shigowa masallaci ana cikin menene ruku'u, kaga ta kusa tawa ya kusa ya kubce masa. Yana zuwa sai ruku'u, sai riski manzon Allah awa a ruku'u. To yana ɗagowa daga ruku'un sai ce alhamdulillah. Wannan godiyar da yayi nawa na riskan wannan sallar da yayi da bata kubce mishi ba gaba ɗaya. To shine sai Allah ya wa annabuwa ya ce sami Allahu liman hamidahu. Wannan mutumin da ya gode wa Allah, Allah ya ji. Allah ya ji. Shikenan ga yana mu ma muna tafawa kuma muna faɗa. Allah ya ji. Sanda ka tafi cikin ka ɗago ce rabbana lakal hamd, godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Ka sake tafiya cikin sujuda ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka. Anan me yake so ka tuna? Ɗaukakar Allah da godiya gare shi. Idan ka ɗago daga cikin sujuda me kake faɗa?
Rabbi gfirli, rabbi gfirli, Allah ka gafarta min. Allah dan Allah me yake wannan daɗi? Wato in mutum ya san me yake a sallah, ai zai tashi bai da zunubi ko ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zo sallah yakan zo ne da tarin zunubai a kansa. A sadda ya yi ruku'u zai idan zunuban na kansa ne zai tsaya? Annabi ya ce sai zunuban su zube, yana sujuda sai su sake zubewa har ya kammala sallan bai da zunubi, in ji manzo Allah. Manzo Allah ya ce misalin salloli biyar, misalin salloli biyar a yini da kuke yi, kamar misalin mutumin da ya wanka sau biyar a rana. Annabi ya ce idan mutum ya wanka sau biyar a rana, akwai sauran dauda a jikinsa? Annabi ya ce to ba sauran zunubi a jikinka in ka kula da sallah biyar a rana. Dan a sadda kake alaulan kana wankewa zunuban. To da wani dalili mutum zai je wuta? So wannan ashe a babin ihsan mafi yawanci sai sa ya ce maka mutane kaɗan suka samu wannan. To za ka fahimci a wannan lissafin nake mutane nawa suka samu. In dai irin wannan lissafin za a yi sallah. Kalilan ne. Kalilan ne. Kalilan ne. Shi yasa ake so idan liman zai ba da sallah kar ya tsawaita da yawa, don tsawaitawa yakan sa mutum ya manta ma yana sallah. Domin tun yin lissafin sa na cikin sallah sai ya fita wa wajen sallah, sai ya fara wani tunani daban. To shi yasa ya ce a nan ka yi kaman kana, ya'ani tusalli, ka je ce ka annaka tarahu, kai sallah kaman kana ganin sa. Wato a nan wal khawfu wat ta'zimu lillah, tsoro da zaka ji da kuma girmamawa ya zama ga Allah kadai. Anta abu da laka na ya'ani tusalli ka annaka tarahu azza wa jalla, kai sallah kaman kana ganin Allah. Wa ka annaka wa tuzakki wa ka annaka tarahu, kai zakka kaman kana ganin Allah. Sanda zaka fitar da zakkanka, kar ka tuna cewa dukiyarka zaka rage, ka tuna cewa Allah da ya baka dukiyar kake so ka gamsar. Kana so ka gamsar da shi cewa kai nashi ne. To wanda ya bayar saboda Allah, to ai shine na Allah. Yanzu ko a gida idan uba yana da yara, wanda ya fi kyautatawa gare shi shine nashi. Ko ba haka ba? Da haka sai a dinga, in kana da mata huɗu a gida, kowace tana ƙoƙarin ta kyautata maka saboda ta zama ita cewa ta fi soyuwa a wajenka. To ana so duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda kana so ka zama mafi soyuwa a wajen Allah. To za ka bayar da zakka, kar ka yi tunanin cewa dan dole ne yasa za ka bayar. In ba dan Allah ya ce dole ba za ka bayar ba. Ka ji cewa gwamma da Allah ya haka. Dan da bai haka ba, da dukiyarka bata tsarkaka ba. Da baka san wani hanya za ka tsarkake dukiyarka ba. Ashe taimakonka Allah ya da ya ce ka bayar da wa. Kaga daga cikin ribar zakka fa mala, daga cikin ribanta sai ta ja maka soyayyan Allah, ta ja maka soyayyan jama'a. Riba biyu, ga soyayyan Allah, ga soyayyan wa. In ka bayar Allah ya ji daɗi, in ka ba jama'a su ma sun wa, sun ji daɗi. Kai kuma ka sauke nauyi. Ya ce me wata sumu ka annaka tarawo, azumin nan da kake yi, ka yi kaman kana ganin Allah. Kar ka yi tunanin shedan sai ya zo ya ce maka yunwan banza kake sha, ƙarya ne. Da gaske Allah kake bauta, yana ganin ka. Saboda wannan azumin da kake yi, da to shine ma ake sa ran samun ihsan a cikin ta. Domin me? Ba mai labewa ya sha ruwa ko? Kana yi saboda Allah, duk kishin da zaka ji sai ka ji shan ruwa. Duk yunwan da zaka ji sai ka hakura. Wanda idan da wajen Ramadan ne zaka shiga matsala. Kuma ka gwada zama da yunwa wajen Ramadana, kaga da bambanci ko babu? Ko daga ƙarfe 9 ne zuwa 12 kaga ya zaka ji mugun jigata da zaka yafi da kai. Amma kuma gashi tun daga asuba, saboda horewar Allah mala, in ba Allah ya taimake ka ba ya zaka iya? Ashe taimakon Allah ce. A ta ibada ta bambanta da wahalan banza. Yanzu ko sallan nan da muke yi, daga cikin abin da muke sai mu yi kabbara, mu yi ruku'u, mu dago. To ka gwada yin haka ka gani so nawa ake yi ne ma? So huɗu ko? Misali raka'a huɗu ne. Ka gwada yin haka so huɗu ka gani ya zaka ji. Ta amma da yake sallah ce ba za ka ji wani abu ba saboda ibada ne, Allah ne ya hore maka ka yi ta. To wannan azumin da ake yi, na rantse maka da Allah, in ba din ibada ba ce da kowa sai ya kwanta asibiti saboda ita. Kana zuwa likita ya ce maka saboda kana zama da yunwa ne.
Amma wa kaga an kai asibiti saboda wai yana azumi, yana zama da yunwa kawai. Me yasa? Allah ya hore. Da haka sai musulmi su yi azumin su lafiya lau, ba abin da ya same su. Ba abin da ya same mafi yawa sai ka gama lafiya aka ƙara. Wani likita ya fitar da binciken da ya game da amfanin azumi a cikin iliminsa na likitanci. Sai ce ya gano cewa a cikin iliminsa na likitanci wannan azumin da Allah ya ce a yi, ya fahimci cewa tana amfanar da mutum waje takwas a jikinsa. Ya ce yana ƙara lafiyan hanji saboda hanjinka za ta ɗan samu wato relief na hutawa. Yana ƙara lafiyar zuciya, yana ƙara lafiyar ƙoda domin ana ɗan samun tazara na hutawa da take yi saboda wannan azumin da kake yi. Da za ka je ka tambayi likitoci meye ɗaya daga cikin abin da ke ba wa ɗan adam matsala a jikinka, zai ce masa yawan cin abinci. Mutum yana yawan cin abinci to zai samu matsala. Sannan sai basirarsa ta duɗe. Kaga duk mai yawan cin abinci bai da basira. Ya zama cin wani sa ga a yini sai ya ci abinci sau nawa. Sai ya lafki abinci ya kai sau shida. Da aka karin safe sau biyu ake yi. Akwai ta ƙarfe 7, akwai ta ƙarfe 11. Wannan karin safe ne. To wannan ina zai basira? Sannan abincin rana shi ma kashi biyu ne. Da haka akwai ta 12, akwai ta ƙarfe 2. Ita ma ta daren kashi biyu ne. Akwai ta bayan magariba, akwai ta bayan isha. Ana ai shi da basira ya sun raba hanya saboda ya zama mai, ya zama acici, ya zama hannunsa kawai abinci ne. Eh, hannunsa kawai abinci ne. Ya zan kaje ka ga manyan masu kuɗi da yake sun san illa abu, za ga kawai in ka kama abu sai ya dan taba kawai shikenan. Ya dan koro wani yan lifton haka sai ya ci gaba da sha'aninsa. Ya ci da yawa. Su amma kar ka zargi wanda ya ci da yawa saboda Najeriya ana wahala abinci. Eh, yanzu in bai ci da yawa ba an jima wa zai bashi. Ana laifi ai. Ya dan cicciko ya ci rabansa. Yawwa. Wata hujja wa ka'annaka tarahu, kai aikin hajji kaman kana ganin Allah. Yanzu aikin hajji ai ni ban taba ganin ma ibada wanda ake sadaukarwa kamar aikin hajji ba. Za fa ka biya maƙudan kuɗi sannan ka je kai wahala sosai a can. Yasa na ga wani Kirista wai ya ɗauko wani hoto irin na masu kwanciya a me sunan gurin ma? Muzdalifa, kwanan Muzdalifa da ake yi. Kawai ya ɗauko ya dinga mokin ɗin musulmai. Ya ce mutum ya biya kuɗi masu yawa kuma ya ƙare a nan. Wai ka duba wadda Saudiya ta wulaƙanta mutane. Bai gane ba? Ya laita komi alamun. Ya ce ka duba yadda suka zo suka biya miliyoyin kuɗi amma an zo ko wajen kwana ba a ba su mai kyau ba. An bar su a zube a ƙasa. Kai yanzu malam in ba ibada me zai kai ka wannan gurin kwanta? Ai saboda Allah yake. Ka je ka hau, ka je Safa da Marwa. Ka je hawan Arfa, kaga mutane har mutuwa suke a wajen. Mutane nawa za ga gawakinsu ana nunowa ga sunan wani ya zo gashi ya mutu. Wahala kawai. Wahala kawai. Shi yasa in zaka je sai an duba lafiyanka. Kaga ta kaci zaka yi ɗaukan wannan wahalhalun. Ka je Ka'aba ka ga irin dawafi da ake da irin wahalar da ake sha. In ba saboda Allah ba, to ya za a mutum ya tafi wannan gaba ɗaya kasa yin aiki saboda Allah. Ya je ya dawo ya zo zo mu kasuwa. Ya tafi da gudu ya dawo da gudu. So amma da yake ibada ce wani haka zai gama wahala kuma wata shekara ya sake biya. Saboda me? Dama Allah ya ce wa azzim fin nasi bil hajji ya atuka rijala wa ala kulli damirin. Wato wannan san da kake yi wa ɗakin Ka'aba addu'an Annabi Ibrahim ne. Ya ce ya Allah ka sanya zukatan mutane ya karkato zuwa ga wannan ɗaki naka. Ya Allah ka tayar da manzo a cikin wannan gari. Sai Allah ya tada annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka azurta su da kayan marmari. Ka je ka duba Duk abin da kake so na kayan marmari zaka samu a wajen. Da haka yana cikin garuruwan da Allah ya wa albarka da ba a yunwa. Garin Makka ba a yunwa saboda addu'an dawa. Yace man amana minhum qala wa man kafara. Wanda ya imani ka bashi, wanda kuma yayi kafirce shi ma a taba masa, amma a lahira zai sha azaba. Wallahi wannan aikin hajji yana daga cikin abin da yake ƙara tabbatar da matsayin Allah a wajenka da matsayinka a wajen Allah. To shi yasa za ga akwai wanda ba sa zuwa ai. Wani ya ji su dai bai ƙara koma saboda imanin shi ya ce ya ji ya sha wuya ba zai koma ba, kuma yana da abin komawa. Amma wanda ya ji saboda Allah sai ji yana marmarin ya sake komawa, Allah ya maimaita masa. To saboda haka ya ce kai saboda Allah, in kai kaman ka Allah yana ganin ka. Ai ba inda zaka je maka ji kaman ka ji cewa Allah na ganin ka kamar wannan gurin. Saboda Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun. A wannan guri akwai ayoyi bayyanannu. Allah ya ce maqama Ibrahim. Daga ciki akwai maqama Ibrahim. Wa man dakalahu kana amina. Wa tawadda'a wa tatawadda'a ka annaka tarahu. In zaka yi alaula ka tuna Allah, ka tabbata Allah yana ganin ka. Kai da kyau? Ko facal facal aka yi. Ai daga cikin gane Allah yana ganin ka, ka koyi da ake dan kai kyau, kai da kyau. Haka kowane irin abu yau ya taso a cikin rayuwar mu ta duniya, baka yadda ka yi da ka sai ka je an koya ma. Kowa ya kasiya kana so kai operating na haka ci a nuna maka yadda ake yi. Saboda kaka je ka bata. To ita ma wannan alaulan in baka yi ba ka je a nuna maka yadda ake yi. Saboda a nan zaka bar sallanka. To wannan alaulan annabi ya nuna wa sahabbai yadda ake so shurin masaki dan ya tabbatar musu su yi ibada Allah ya karɓa. Zaka je karanta hadisai da dama ka ji sahabbai ga suna faɗa ga yadda annabi ya koya musu alaula. Suna zaune ga annabi yana alaula yana ce musu haka ake yi. Ya ce me?